Rahmanir Rahim. Gurbin ido kashi na 17. Kyakkyawar mace ce wanda shekarunta na haihuwa suka kusa 47. Kana mata kallon farko za ka san cewa sanda take da ƙananan shekaru ba ƙaramin kasa maza da Marwan ya a kanta ba. Tana da siffa mai kyau ko a yanzu ma. Fara ce sosai kamar yadda aka san asalin farin Fulani. Hakanan ba ta da tsaho cancan kamar yadda ba za ka kira ta gajeriya ba. Sai dai alamun tsafta da ƙamshi sun samu wajen zama a tattare da ita, sun nuna kansu murara. Cikin nutsuwa, kamewa da kuma sanin ƙimar kai take shigowa ɓangaren surukar tata. Sanye cikin atamfa Ingila mai ruwan ganye, ɗinkin riga da filan ɗin zani. Bayanta masu aikin gidan ne wanda ke ƙarƙashin ɓangarenta, masu kula da ɓangaren kicin ɗauke da tire. Sai kuma Salma da ke riƙe da wani waimes masu kyau guda ɗaya a hannunta. A shirye take tsaf da alamun wani wajen za ta wuce. Tana daga gefen mahaifiyar tata, wato Aishatu Amma. Suna magana da ita Salma ɗin. Dakatawa masu aikin suka yi har zuwa sanda Amma da Salma suka yi sallama cikin ƙawataccen falon Annan, wanda san bai yi kama da falon tsohuwa ba. Daidai lokacin Dr. Marwan ke zaune a gaban mahaifiyar tasa yana gaishe ta. Shi ma sanye da wata dakakkiyar shadda fara ƙal. Kamar kusan ko da yaushe kansa na naɗe da tattausan farin rawani na zallar auduga. Da alama shi ma ɗin fita zai yi. Jinin sarauta ce Amma, amma san ba za ka ɗauka haka ba. Saboda sauƙin kai take da shi da kuma sanyin hali. Gefen Annan Amma ta ƙarasa tana zama a ƙasa, kamar yadda ta samu mai gidanta. Wannan ɗin wata ɗabi'a ce tasu ita da Dr. Marwan ɗin, tun suna da jajayen sahunsu. Ɗabi'ar da ta mai da Aisha tauraruwa a zuciyar Anni cikin kaffatanin surukanta. Ya kuma sanya wasu daga ciki suke kishin haka. Duk wada cewa Annin tana matuƙar ƙoƙarin ɓoye haka. Sai dai ko daga yadda Jafar ɗin ke da matsayi a wajen Annin kaɗai, ya isa ya fallasa maka wace ce Aishatu a zuciyar Anni. Sai da ta fara gaida Annin sannan ta waiwaya ga mai gidan nata, shi ma ta gaida shi. Duk da cewa sun gaisa a ciki kafin ya fito. Ya amsa mata cikin kulawa kamar ko da yaushe. Salma ta matsa kaɗan ta gaida dakta ɗin sannan ta maida dubanta ga Annin. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ranki ya daɗe Hajjaju Anni." Wani kallo ta jefi Salman da shi, ta san duk mai Salman takewa. "Allah ya baki haƙuri Anni, ina kwana? Lafiya sumul, an tashi lafiya ‘yar nema? Duk take-takenki, kar nake kallon ki. Gwara maki ta kanki ‘yar nan." Wuri-wuri Salma ta yi da alama tonon sililin Annin ke sanyi mata. A gaban waɗanda take gudun yin maganar a gabansu. Ba ta gama tunani ba kuwa maganar Annin ta mata saukar aratu. Wai Marwanu, ita wannan kazar mayin ba ta isa a yi maganar aurenta ba ne? Ji Salma ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shige. Maganar da ta yi tana nuna Salman ya sa Dr. Marwan ɗin mai da idanuwansa kan Salma. Me ya faru Anni? Gyara zama ta yi. Yoni na gaji da haɗa kafaɗa da su, idan ku ba ku gaji ba. Ina buƙatar ganin wasu ‘yan dagwai-dagwai ɗin, ko ka aurar da su ko kuma ka auro. Zuri'a nake buƙatar gani mai tarin yawa. Yauwa, duk gidan nan billahi azim babu yaron da bai isa aure ba. Ramatu ce kawai za a iya ɗagawa ƙafa. Amma a ce babu mai aure? Ba ga mazan ba, ba ga matan ba. To idan baƙin jini gare su, zan buga gangar ba da sadakar su mazan da matan. Ai kafin ta ɗiga aya, Salma ta kwashi takalmanta a hannu ta yi waje, don ta ga alamar yau Anni mai manya-manya take ɓarota. A yi haƙuri Anni, abin da dakta yake faɗa kenan, don ya san da biyu take wannan faɗan. Tana tunanin kamar shi ke ƙin ba da auren yaran nasa, bayan kuma yaran da kansu suke sha'awar karatun. Shi sa ya ƙyale kowace da zaɓinsa. Uwa uba ma duka-duka Salma da Hafsa da Laila ne a makarantar gaba da secondary. Amma Hafsa, Nadiya, Fa'iza da Khadija su ne 'yan kandin bana. Zara'u na SS1 sai Rahama da ke JS. Mazan kuwa dukkaninsu ba wanda ya gama jami'a banda Jafar da Haisam. Sai Mahmud da ke ajin ƙarshe. Yanzu fi sabilillahi Salma zaman me take yi? Shi karatun da take yi ɗin cewa akai ba zai yiwu ta ƙarasa shi a cikin ɗakinta ba. Ta fiddo wanda take so Anni, Ai ba za a ƙi aurar da ita ba. To ta fitar, kuma shi take tarara gefen gaya maka kai da uwar tata. Ƙas Amma ta da kanta, wala Allah ta gaya wa Annin sun yi zancen da ita kenan. To ba damuwa Anni, zan yi magana da Umaru. Ƙaninsa kenan da ke bi masa. Sai ta tura shi can ya je ya gaida su. To ba laifi. Annin ta faɗa tana sassauta faɗan. Daidai sanda Salma da ke laɓe daga waje ta yi tsallen daɗi. Anni tasu, Anni ta wajensu. A yi tsiya a yi daɗi, ga tsiya ga kuma aiki. Lallai yau dole ta yi wa Annin wani tagomashi. Sai ta juya cikin jin daɗi zuwa ma'ajiyar motocin gidan inda direba yake ta jiranta, ranta fari ƙal. Daga can falo kuwa duban Dakta Anni ta sake yi. Shi kuma Jabiru da Jafar fa da aka bar su suke zaune a wata uwa duniya ga wancan ƙaton tuzurin Haisam. Miƙewa Ama ta yi saboda kara da yankana irin tata. Tana ganin ya kamata ta ba su waje su yi maganarsu sosai. Ina kuma zuwa? Anna ta faɗa tana binta da kallo. Zan duba me ba ku da shi ne a kicin. Idan kin shiga, ki yi waya can gidan marigayiya. Ya kamata a dawo da Amna. Jimawar ta yi yawa wannan karan. To Anni, ta amsa mata cikin girmamawa ta yi ciki. Dawo da dubanta ta yi ga Dr. Marwan ɗin tana tattara hankalinta sosai a kansa, sanda ya fara mata bayani. Magana da nake so mu yi kenan. A jiya da kika same ni da baƙi, kamar yadda na gaya miki, ministan ilimi ne na ƙasa ya kawo min ziyara. Bayan mun gama tattaunawa kan batutuwa irin namu, sai kuma ya jeho min maganar ɗiyarsa Unaisa. Ya yi min tayin aurenta da Jafar, kamar sanda ya taɓa yi min a baya, ban karɓa ba. Lokacin Jafar ɗin yana shirye-shiryen makaranta, magana kuma ta yi nisa tsakaninsa da marigayiya. To a yanzu ina jin nauyin na sake ƙin karɓa, kada ya ga kamar bana son haɗa zuri'a ne da shi, ko kuma wani abu makamancin haka. Na amsa masa ne duba da cewa gaba ɗayanmu dama muna ta laluba masa abokiyar zama da za ta iya zama da shi bisa juriya da kuma haƙuri kan sauyawar hali da ɗabi'unsa. Na kuma tabbatar ke ma idan kika ji hakan za ki farin ciki, tunda burinmu kenan gaba ɗaya. Shiru Annete tana duban Dr. Marwan ɗin, ba wai don ya yi kuskure ko kuma maganganunsa ba a kan hanya suke ba, a'a, sai dai tana tunanin wace ce Unaisa. Akwai yiwuwar samuwar dacewar zama tsakaninta da Jafar ɗin? Uwa uba kuma ga batun Maimunatu da take tafe da shi. Sai take ga kamar akwai matsala. To abokanan nishaɗi, kuma je dai zuwa, shin wani al'amarin zai yiwu kuwa? Ku ajiye min comment ɗin. Ni a tunanina na samar wa Jafar matar aure. Anna ta faɗa kanta tsaye ba tare da ta jira komai ba ta ɗora. Ire-iren su Unaisa ba ɗaya ba ba biyu ba, amma sun kasa jimiri da juriya da kuma samar mana abin da muke so. Anu ta faɗa cikin cikakkiyar nutsuwa da kuma bawa zancen muhimmanci. Har yanzu ita Dr. Marwan yake kalla. Ganin hakan ya sa Anna ta ɗora da cewa, "Eh, hakan ya sa na sauya shawarata. Bisa hasashen Ramatu." Nan ta warware masa komai kan hasashen Yoma, da yadda ta gamsu da maganarta, da kuma yadda ya zama na tashin farko, Maimunatun ce ta fara zuwar mata cikin zuciya da ruhinta. Mizani da ma'auni masu yawa da Maimunatun ta hau, ta ga kuma tabbas ta dace da matsayin matar Jafar. Cikin nuna gamsuwa Dr. Marwan yake gyaɗa kai. Dukkan hasashen Annin da ma abin da ta aikata ya yi daidai da nasa ra'ayi. Sai dai duk wanda yake son naka, yake son haɗa jini da kai, ba ƙaramin masoyinka ba ne. Sa'an nan wannan ba shi ne karon farko da ya nuna sha'awarsa kan hakan ba. To bai kamata mu watsa masa ƙasa a ido ba. Kuma namiji, mijin mace huɗu ne. Fatanmu shi ne Allah ya sa a dace, ya sa ƙarshen wahalarsa kenan. Kai Abu ya gyaɗa, gaskiya ne Anni, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Ban ga abin godiya ba Marwanu, wajibina ne. Babu abin da ba zan iya ba saboda rayuwar ahalina matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Yanzu abu ɗaya ya rage, Jafar ya dawo cikinmu, ko da zai koma sai komai ya daidaita. Don ban gamsu mu bashi yaran mutane ba, ya tafi da su har wata uwa duniya ba. Gaskiya ne Anni, hakan ya yi. Shikenan, zan sa a kira min Jabiru ko zuwa anjima ne. Daidai lokacin Maimunatu ke fitowa daga ɗakinta zuwa falo. Ta yi wankanta ta shirya tsaf bayan Baba ta bawa ta leƙa Da safen sun gaisa. Ta kuma umarce ta da yin wankan. Mamaki ne yake kashe ta, duka-duka yaushe ta yi wankan jiya, awa nawa ne a tsakani. Duk da hakan bata Musa ba, ta yi kamar yadda Baba ta bawa ta umarce ta. Ta kuma shirya kamar jiya, sai dai a yau ɗin haskenta ya sake fitowa fiye da jiya. Da murmushi Anne ke kallonta, sanda take isowa wajen. Daga nesa da su ta zube har ƙasa tana gaida su. Abu bai san wace ce ba, amma ya amsa mata cikin kulawa kafin ya maida kansa ga labaran ƙasa da ake gabatarwa a tashar abokiyar nishaɗi ya ɗauki hankalinsa. Cikin kulawa Anne ita ma ta amsa. Ya kwanan baƙunta? Ta tambaye ta cikin salon jan mutane a jiki da kuma son sakewa. Murmushi kawai Maimunatun ta yi ta sadda kanta ƙasa. Kin san kicin ai, leƙa ki ce Aishatu ta zo, ta taho da ƙaramin filet. To, Maimunatun ta amsa tana miƙewa a nitse ta yi kicin ɗin. Kafin ta ƙarasa ta ɗan jiyo hirarraki da alama akwai mutane a kicin ɗin. Ta saka kanta a hankali bakinta ɗauke da sallama. Abin da ya ja hankalin Ama da ke tsaye suna magana da Baba ta bawa. Hannunta ɗauke da wata roba tana duban rubutun jiki. Waiwayowa ta yi sai suka haɗa idanu da Maimunatun. Ɗan zubawa Maimunatun idanu ta yi tana mamakin irin murya da ta sani daga gare ta. Amma kuma bata san fuskar ba, bata kuma taɓa ganin ta ba. Gaisuwar da take mata ta amsa cikin kulawa. Sannan ta maida dubanta ga robar hannun nata. Sai dai kuma hankalinta na ga muryar tata sanda take gaya wa Baba ta bawa. A nan ce ta aiko ta ta kira mata wata. Kasa faɗar sunan ta yi kai tsaye saboda suna ne da ke da girma da kuma kima a idanunta. Yanzu ban san wa Anni ke nema ba cikin madafa ba. Kin kuma kasa faɗi. Hala sunan yana da nauyi ne a wajenki. Maimunatu? Murmushi ta yi a takura gami da jin nauyinsu su duka. Musamman Ama da haka nan ta ji ta yi mata kwarjini. Murmushi Ama ta yi, falo zan koma, mu je na ji wanda ake kira. Ta ba wa ƙarasa aikin. Idan kin gama ki same ni ke da Bara'atu a shashe na, za ku yi min gyaran wardrobe. To, insha Allahu. Haka suka jero, Ama tana gaba, Maimunatu na binta a baya, har suka ƙaraso falon. Baƙuwar taki ta kasa faɗan sunan wanda kike nema Anni. Ama ta faɗa tana zama daura da Dr. Marwan ɗin cikin shirin sabin ɗinsu abincin da ta kawo musu. Murmushi Anni ta yi, ke na aika ta kira min, hala kasa faɗin sunan ta yi. Gyaɗa kai Ama ta yi, eh wallahi, Anni ina kika samo bafulatanar usul? Daga garin Siramatu, ga ta nan, don Allah Aishatu, ina so a kula min da ita da kyau. So nake ta zama 'yar gida tamkar su Salma. Insha Allahu Anni. Ama ta faɗa tana ɗan sake kallon Maimunatu kaɗan, wanda kanta yake ƙasa har lokacin. Sai kuma ta miƙe don a takura take, ba za ta iya zama a cikinsu ba. Anni na shirin tsaida ta don ta ci abinci a cikinsu. Ta bawa ta fito ta kiraye ta zuwa kicin ɗin. Abin da ya sa Anni ta ƙyale su kenan ta mai da kanta ga surukarta da ma ɗanta. Cikin yanayi na shaƙuwa da kuma fahimtar juna suke cin abincin. Suna kuma tattaunawa kan lamuran rayuwa wanda suka shafe su. Amma na gefe ba tare da ta sanya musu baki ba. Wannan ɗaya daga cikin halayyarta kenan. Gab da za su gama aka yi sallama cikin falon. Kyakkyawan matashi ne yana da white skin, haka nan giant ne shi sosai. Kamanninsa na zahiri shi da Dr. Marwan sun bayyana. Ya yi dressing very neat cikin tsafta da kuma kamun kai nutsuwa gami da zallan ilimi. Hannunsa ɗaya riƙe da lab coat ɗinsa da ke bayyana cewa shi ɗin tabbas likita ne. A natsansa sannan cikin girmamawa ya tuɓe takalman ƙafarsa ya ƙaraso falon. Ya duƙa ya fara gaida Anni sannan Dr. Marwan sai kuma Ama. Kansa ya ɗan shafa kaɗan da ya sha saisaye mai kyau. Anni, zan samu sauran abincin kuwa? Kai tsaye Anni ta kalli Ama. Ba ku yi girki ba ne Aishatu? Mun yi Anni. Sanda zan fito ma na leƙa su suna gab da gamawa. Zuwa yanzu na san sun gama. Ƙaramin tsaki ta ja. Shi ne wannan ƙaton gardin zai zo ya sa ni a gaba da tambayar abinci. Kaga, idan za ka wuce, gwara ka wuce. Ku ci a waje kamar yadda kuka saba, tunda haka kuka zaɓar wa kanku. Dama ya san za a rina. Tsautsayi ne ya sa ya mata maganar. Tun kafin ta tafi Adamawa dama take rikici da su. Aure kawai take so kowannensu ya yi.
Wani lokacin sai yake ji gwara ma da su jeje ba sa nan, sun huta da ciwon bakinta. Idanun Dr. Marwan da ke a wajen ya sanya shi miƙewa yana sake shafa ƙeyarsa haɗi da cewa, Allah ya baki haƙuri. Ai na kusa ne wa abin tufkar hanci. Fitar min da briefcase ɗin nan, ka ce wa Musulmu ya tada motar, gani na fitowa. Cewar Dr. Marwan, sai Haisam ya ƙarasa ya ɗauki jakar, ya musu sallama ya fice. Amma tana masa addu'ar Allah ya tsare. Kusan idan da sabo, Amma ta riga ta saba da raka Dr. Marwan ko da a gaban Annin ne. Idan ma bata je ba, za ta ce da ita ta tashi ta je. Da haka yanzu ma ta tako masa har zuwa farfajiyar da ke sassan Annin. Da gaske wannan karan, Anni ta tada wannan rigima akan yaran nan. Gaba ɗayansu so take ta kau da su. Rausa yadda kai Ama ta yi. Eh, ban ga laifinta ba, tunda abin da ya kamata kenan dama a yi. Kowannensu ya kamata zuwa yanzu a ce ba shi kaɗai ba ne. Ƙwarai kuwa, musamman Jafar da yake da buƙatuwa ta kowane ɓangare. Dr. Marwan ya faɗa don ya san ɗaya daga cikin abubuwan da Ama ke kwana da shi, da kuma tashi da shi kenan a cikin ranta. Amma kuma yankana da kara ya sanya ba ta nunawa ko a fuska. Amma shi ɗin sautari ya sha jinta cikin tsakiyar dare tana kai wa Allah kukanta akan matsalar yaron nasu. Ya sani dole abin zai taɓa ta sosai ya kuma dame ta kamar kowace uwa. Kamar yadda ya zata ɗin kuwa, fuskarta ta ɗan sauya daga yadda take a ɗazun. Hakan ya sanya cikin kulawa ya bata dukkan hankalinsa. A wannan lokacin muna saka rai da fatan samun warwarewar komai. Ba ke ɗaya ba, ba ni kaɗai ba, kusan duk wanda yake cikin gidan nan ya damu da lamarin. Amma kuma addu'ar bawa mumini ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kai Ama ta gyaɗa cike da gamsuwa. Ko da yaushe shi ɗin mutum ne da yake da ƙoƙarin ganin ya kwantar mata da hankali kan dukkan wani lamari. Ba wai iya na Jafar kaɗai ba. Idan na dawo akwai magana da za mu tattauna, duk da ban sani ba, wala Allah Ani ta shaida miki kafin na dawo ɗin. Allah ya tsare hanya, a dawo lafiya. Amin, zan samu dambun nan kuwa? Ya faɗa yana murmushi. Cikin nata murmushin ta amsa masa. Ka cika cikakken bafulatani kai ɗin, za ka samu insha Allahu. Da haka yana dariya ya juya ya fice, ita kuma ta koma ciki tana murmushi ita ma. Wani shashi na zuciyarta kuma ya lula ga tunanin ɗan nata, wanda ya kwashe wasu kwanaki bata ji muryarsa ba. Abin da a shekarun baya bata saba da hakan ba a gare shi. Komai cunkushewar aiki baya iya tsallake wuni guda bai kira ta ba. Ƙaddara da ta afkawa rayuwarsa ta sa komai ya canza. Wannan kenan. Cikin sati guda rak, Maimunatu ta gama fahimtar abubuwa masu dama tattare da family ɗin Anni kuma family ɗin Dr. Marwan Khalid Akko. Ba shakka duk tubalin iyalin da nagartaccen uba ma'abocin ilimin addini da kuma aiki da shi ya samar da shi, za ka same shi ya bambanta da sauran ahali ta fuskoki da dama. Kowanne mutum cikin gidan yana rayuwa ne bisa kyakkyawar tarbiyya da suka samu daga mahaifansu. Mutane ne masu fahimta gami da sauƙin kai da kuma ɗaukar kansu ba komai ba. Duk da tarin dukiya da kuma arzikin da Allah ya wa mahaifinsu, akwai haɗuwar jini tsakanin Maimunatu da ‘yan matan. Babu wanda yake nuna mata ƙyama ko kuma wani mummunan hali da zai sanya ta ji babu daɗi a cikin ranta. Gida ne da baya rabo da baƙi ‘yan uwan family ko kuma jinin marigayi Khalid Akko, mahaifi ga Dr. Marwan. Mutanen gidan suna da son baƙi da kuma son ganin wani baƙuwar fuska ya zo musu. Abin da ya sa suka kasance masu son jama'a. Kusan dukkan jama'ar da ke gidan ba mazauna ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali, duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta.
Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.